Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yamma. Ga takaitattun labaran jika karu daga Gyara Kayanka TV. Na yammacin Lahadi 9 ga watan 8 shekara ta 2020 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Wacce ta yi daidai da 19 ga watan 12 shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Takaitattun labaran, mai karantawa Musa Muhammad Gyara Kayanka. Gwamna Ganduje na jihar Kano zai tallafa wa malaman makarantu masu zaman kansu. Jam'iyyar APC ta sha alwashin ƙwato kujerar gwamna a zaɓen jihar Edo da za a yi a watan gobe. An yi musayar wuta tsakanin 'yan sanda da 'yan bindiga a jihar Katsina. Olusegun Obasanjo ya ce baya nadamar kalaman da ya faɗa a kan Kashamu, kuma zai iya faɗar ra'ayinsa a kan kowa. Jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna ya samar da kusan Naira biliyan 2 a shekara ta 2019. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce 'yan jam'iyyar APC mayaudara ne. Gwamna El-Rufa'i na jihar Kaduna ya ce ba za su buɗe kasuwanni a jihar ba har sai an sami lafawar COVID-19. Kuna sauraron takaitattun labaran jika ƙaru ne daga Gyara Kayanka TV. Domin samun ƙarin tabbatattu kuma ingantattun labarai na gida Najeriya da na ƙasashen duniya, sai a tuntuɓe mu a YouTube channel ɗinmu, wato Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kuma ku danna mana subscribe domin samun ƙarin sababbin shirye-shiryenmu tare da ƙararrawar sanarwa. Yanzu kuma sai ci gaban labaran na ƙasashen ƙetare ne. Gobara a cibiyar killace masu coronavirus ta kashe mutum bakwai a ƙasar Indiya. Kamfanin Microsoft na shirin sayen kamfanin TikTok. Waɗanda cutar coronavirus ta kama a ƙasar Amurka sun haura miliyan 5. Ƙasashen duniya sun taimakawa ƙasar Lebanon da dala miliyan 250. 'Yan bindiga sun kashe Faransawa shida a jamhuriyar Nijar. Ƙarshen takaitattun labaran jika ƙarun kenan daga Gyara Kayanka TV. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka da na karanto labaran nake cewa mu kwana lafiya.